A gabashin Congo fadar wato a gabashin Congo, faɗan da ake fadawar birnin Goma hannun ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 ya saka mutanen yankin cikin wata babbar damuwa da ke ƙara lalata yanayin tsaro a yankin, wanda ya kasance mazaunin mafi yawan 'yan gudun hijira. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun yi wa ɗaruruwan mata ciki a lokacin da suke aiki a yankin, kuma sun tafi sun bar matan da renon waɗannan yara da ba su san iyayensu maza ba, ga kuma rikici ana ci gaba da fama da shi. Wakilin BBC Ian Wafula ya tattauna da wasu daga cikin matan, ga kuma fassarar rahotonsa.
She has baby in the bed.
Dimitri, not his real name, is playing indoors with his pet guinea pigs.
Dimitri, ɗaya daga cikin irin waɗannan yara, duk da cewa ba sunan shi ba ne na zane, yana wasa a bakin ƙofa da wani alade na roba. A tsakiyar rana, zafin ƙarfe ya sa ɗaki ya ɗauki ɗumi, ta yadda ba za ka iya daurewa ba ka zauna a cikin ɗaki. Dimitri, ɗan shekara 12, na fargaban fita waje ya haɗu da sauran yara da ke nuna mashi wariya da ƙyama game da kalar fatar shi da kuma yanayin sumar shi. Yara masu ruwa biyu na fuskantar tsangwama da wariya a nan.
Wote viko na majina, tuko na valia.
Mamar shi Kamata Bibi ce ta sanar da cewa baban Dimitri soja ne ɗan ƙasar Rasha da aka kawo a nan cikin sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da zaman lafiya da ake kira MONUSCO. Tana kuma riƙe da wani ƙoƙaƙƙen foto inda suke tare su biyu.
Tulipendanaka naye.
We were together for 3 months. I was pregnant before he left, and he knew.
Mun kasance tare na tsawon wata 3, na kuma samu juna biyu kafin ya tafi. Tun lokacin zuwa yau bai taɓa waiwayowa ba akan maganar ɗan shi. Ya tafi ba tare da yin sallama ba, abin da ke saka mini baƙin ciki mai yawan gaske. Duk lokacin da muke tafiya tare da Dimitri, sauran yara na kiran shi Bature. Kullum yana cewa bai san abin da ya sa ba suke kiran shi Bature. Shi ma yaro ne kamar su. Ina ce mishi saboda kalar fatar shi da kuma yanayin sumar shi ne yasa ake kiran shi Bature.
For decades, rebels have been battling the Congolese army in the east of the country. The area has over 200 armed groups
Gwamman shekaru 'yan ta'adda na takaddama tsakaninsu da dakarun gwamnatin ƙasar Congo a yankin gabashin ƙasar, yankin da ke kunshe da ƙungiyoyi masu ɗauke da bindiga sama da 200 da ke faɗa a yankin mai arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Gwamnati ta nemi taimako na Majalisar Ɗinkin Duniya da rundunar MONUSCO ta zo cikin ƙasar ta zauna tun shekara ta 2010.
Wakati nilikuwa alikuwa nipatia matumaini.
Mari mai shekaru 17 a lokacin da ta haɗu da wani ɗan ƙasar Afirka ta Kudu daga cikin dakarun samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 2016.
He left me with a 1-month-old baby. He said he would send money after a week, but his phone went off and that was the last
A lokacin da muke tare ya bani tabbacin cewa zai aure ni, ya bar ni da jariri ɗan wata ɗaya, ya ce zai aiko kuɗin aure bayan mako ɗaya. Tun a wannan lokacin ba mu sake magana ba. Kula da wannan yaro wata babbar matsala ce a gare ni domin na samu matsalolin da ba zan iya tunawa ba.
A shekarar ta 2023 Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani bincike inda ta gano ɗaruruwan irin waɗannan cin zarafi na mata a ƙasar ta Congo. Waɗannan cin zarafi sun fito ne daga ɓangaren ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya. Ndiyelo ita ce mai magana da yawun MONUSCO.
When information about possible allegation of sexual exploitation and abuse is received, the information is
Duk lokacin da muka samu labarin cewa an ci zarafi ko yin fyaɗe ga mata, ana ɗaukar matakai da suka dace. Duk wani ma'aikaci na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya aikata hakan, ko mai sanye da kayan sarki ko kuma farar hula, ana korar shi daga aiki.
Mata kamar su Kamata da Mari na ganin cewa mazan da suka yi masu ciki lokacin da suka yi soyayya sun yi watsi da su kuma sun ramta na kare sun tsere sun kuma bar su da kataniya da yaran da suka haifar masu.
Ta gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton Ian Wafula. To
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.